Akwai hadisin Albara'u bin Azib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, idan ka isa makwanci, kafin ka kwanta, fatawadda wudu'aka lis-salati, kai alwala irin ta sallah, sai ka kwanta akan tsagunka na dama. So kaga baya ga cewar baccin Annabi, kwanciyar manzon Allah, kwanciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna maka abu ne mai kyau, to kuma gashi ma Annabi ya yi umarni. To tunda Annabi ya yi umarni, kaga kenan wannan sunna ta daɗa ƙarfi. Sai ka kwanta a tsagun dama, in ji Annabi. Kaga kenan Annabi yana cewa ka yi ƙoƙari kwanciyarka ta fari tsagun dama, saboda akwai abinci a cikinka, akwai abin sha da ka sha. Da Annabi ya ce kwanta tsagun dama, akwai ilimi a ciki. Za ka samu sauƙi ta wajen cikin naka, sannan kuma za ka samu sauƙi ta wajen baccinka. Baccin kuma ba zai zamanto wanda zai hana ka ibadar dare ba. To sai Annabi ya ce duk da haka ga addu'ar da za ka yi. Sai ka ce: Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rahbatan wa ragbatan ilaika, la malja'a wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. To sai Annabi ya ce fa in mutta, inda zaka mutu a wannan daren, mutta alal fitra, zaka mutu ne akan karantarwan Islam. Sai Annabi ya ce ka sa addu'an nan ta zama ita ce ƙarshen maganarka a duniya a lokacin da za ka kwanta. Sai na ce fakultu astazkiruhunna wa rasulika, ya ce sai na yi bitar wannan addu'an ga Annabi, amma da yake abin da Annabi ya gaya masa wa bi nabiyyika alladhi arsalta, to da nake bita ni kuma sai na ce wa bi rasulika alladhi arsalta. Sai Annabi ya ce la, bi nabiyyika alladhi arsalta. Kaga kenan ba daidai ba ne ka canza kalmar manzon Allah, ba daidai ba ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza bata Tehran wa fadlihi, hadisi na 6311. To sannan riwaya ta biyu da aka samu ta Abu Huraira, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya koma ga shimfiɗa, sai mutum ya ɗauki cikin wato wandonsa, kamar a ce cikin maɗauri da yake zamanin da suna ɗaure kyalle, to cikin ba ta wajen ba, kamar misali ka juya wandonka ko cike dawo waje, sai ya kakkaɓe shimfiɗan tukuna. Wal yusammi Allah, Annabi ya ce ka ce bismillahi kafin ka kakkaɓe shimfiɗan. Baka san me ya hau shimfiɗar ba, rabonka da wannan gurin. Saboda ka kakkaɓe shimfiɗan. To lokacin da kai nufin zaka kwanta, sai manzon Allah ya ce sai mutum ya kwanta a tsagun dama. To a wannan riwaya ta biyu ta hadisin Abu Huraira, sai Annabi ya ce wala yaqul, sai mutum ya ce subhanaka Allahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Wannan hadisin shi ma riwayar nan tana Sahihu Muslim, tana babi guda. Al-Imam Muslim sai kawo hadisan riwayoyin Abu Huraira, ga kuma riwayar Albara'u bin Azib, wannan da duk hadisan nan suna tabbatar mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya. Allah ka sa mu iya riko da sunnarsa.